Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin tarihin farin jakada a cikin 'yan mintuna. Wannan shine zamanmu na uku a jeren giyan wannan shiri kamar yadda muka sani. Shirin kuma ya faro mana daga tushe na abin da ya shafi annabawa a shirinmu da ya gabata. Mun ji marabalalenmu da ƙaunanmu da sauran annabawan Allah baki ɗaya, wanda insha Allahu ta'ala a wannan zama na uku za mu ɗauki magana ne game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam annabin Allah ne wanda manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya zo ta tsatsansa, kuma yana son sa kuma yana ƙaunarsa kamar yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara da a gare shi, yana daga cikin annabawan da ake musu laƙabi da Abul Anbiya, wato baban annabawa. Wannan wanda ƙaruwa ce ta daraja da ya samu, wanda Allah ta'ala ya shaide shi da miƙa wuya da sallamawa ta tauhidi, wato hanifiya kenan, baya karkata zuwa ga wani abu na shirka da ɗai. Annabi Ibrahim mun ji tarihi a cikin Suratul An'am da mahaifin shi Azara, da yadda Allah ya nuna mana yadda ta kwashe tsakaninsu, yadda Annabi Ibrahim ya tsaya akan tauhidi gyam ba tare da raba kafa ba, wanda wannan daraja ce da matsayi da Allah ɗauke sarki ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda har ake kallon sa a matsayin tuta ta ɗaga tauhidin Allah Maɗaukakin sarki a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Annabi Ibrahim alaihi salam domin ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi walam hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah ya shaide shi da bai taɓa kasancewa daga cikin masu shirka ba, sai ma dai yana daga cikin masu miƙa wuya ga Allah, miƙa wuya ta gaskiya ba tare da tunanin wani abu na duniya ba, ba kuma tsoron tare da tsoron wani wanda ba Allah ba. Wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani wurare ɗaya bayan ɗaya, sai da ya ambace shi a wuri guda 69, wurare 70 ba ɗaya, a inda Allah ya ambace shi kai tsaye da sunansa kenan, banda inda Allah ya ishara zuwa gare shi. Amma inda Allah ya kama sunan Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani wurare ne guda 70 ba ɗaya. Wannan yana nuna ƙaunar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi masa, wanda kuma tunda Allah ya kawo ya ambace shi a cikin Alkur'ani, ya dace mu ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ƙaunaci Annabi Ibrahim alaihi salam. Yan uwa masu albarka, Annabi Ibrahim, aminci Allah sabbata a gare shi, ya zo garin Makka tare da iyalinsa, asalin wato Hajara kamar yadda muka sani, da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Sun zauna a garin Makka, sun zauna a cikinta, wanda daga bisani Annabi Ibrahim ya bar su ya ɗaga da nufin zai tafi. Bayan nan ya kalli wato Ka'aba, ya fuskanci Ka'aba, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah da kalmomin da Allah Maɗaukin sarki ya kawo mana su a cikin Alkur'ani, wanda Allah ke nuna mana cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa ya Allah, kana sane na sanar na ijiye iyalaina a wani kwari wanda babu shuka a cikinsa, ma'ana babu abincin da za su iya ci su dogon rayuwa a cikinsa. Har ke faɗan Allah, ina roƙonka da ka sanya zukatan mutane su rinƙa shauƙi da ƙaunan wannan wuri na Ka'aba da sauransu. Allah ta'ala daidai ya faɗi wani a cikin Alƙur'ani, faɗinsa da yake cewa Annabi Ibrahim ya yi addu'a yana cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyoqimus salata faj'al af'idatan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wannan cikin surati Ibrahim, ta yadda kun ga daga cikin ƙaunar da Allah yake masa ma yayi masa sura mai sunansa skum da guda a cikin Alƙur'ani. Allah ya faɗi wannan. Hakika Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan uwa masu albarka, ya karrama Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim da mahaifiyarsa wanda aka bar su a wannan kwari da muka ambata baya kaɗan. Allah ya karrama su, wanda a sanadiyan zamansu a wannan wuri aka samu abin da ya haifar da ɓuɓɓugar ruwan Zamzam, mafi darajan ruwa a ban ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwan Zamzam yana matsayin abinci ne, sannan ya ce ma'u Zamzam ne ma shuri bala, shi ruwan Zamzam yana ga abin da aka sha domin shi. In kana neman arziki ka ɗauki Zamzam kai addu'a ka sha, in kana neman lafiya ka ɗauki Zamzam kai addu'a ka sha. Wannan ruwa Allah ta'ala ya ɓuɓɓugar da shi ta asalin wato zuriya Annabi Ibrahim ne alaihi salam.
Ta wato sanadiyan ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Kun ga wannan tsatso ne da ke kusan shimfiɗa na marabalale na tahowan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin ziyarorin da Annabi Ibrahim ya rinka yi wa ga Ka'aba, wata rana da ya zo sai Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya ɗaga ginin Ka'aba, ya ɗaga ginin ta kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sahih Bukhari. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya tsarkake Ka'aba daga dukkan wani abu da ya shafi shirka, dukkan wani abu da ya shafi shirka. Allah ta'ala ya ma Annabi Ibrahim wannan tagomashi na gata, sannan kuma Allah ya ba shi dama da ya kirayi mutane su rinka zuwa su yi aikin hajji a Ka'aba. Wannan kadai idan Allah ya amsa ma Annabi Ibrahim, dan uwa musulmi, wani irin matsayi kake gani Allah madaukakin sarki ya bashi, wanda kuma sanadiyan hakan kaga Allah ya zaɓi tsatsansa ya zamto nan ne maɓuɓɓugan manzanmu sallallahu alaihi wasallam, wanda duk dai wannan shimfiɗa ne ta zuwa gare shi da rayuwarsa da za mu je mu cimma a gaba a cikin wannan tattaunawa da muke yi, mu rinka ɗaukan darussa ta zamantakewa da iyali, ta mu'amala da wanda ba musulmi ba, ta sauƙin hali a rayuwanka da musulmi, ta taimako, ta jin ƙai, ta ilimi, ta ibada, duk suna na a gaba za mu haɗu da su insha Allahu ta'ala. Yanzu Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta'ala ya umarce shi da ɗaga ginin Ka'aba, don Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bait wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kun ga wannan dama ce Allah ta'ala ya bashi. Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa ci go idh babu ana li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud wa adhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq. Wannan gata ce da Allah ta'ala ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu ta'ala kuma kaman yanda muke gani, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani masallaci ne na farkon masallacin da aka sanya a ban ƙasa. Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ta'ala ce fihi ayatun bayyinatun maqami Ibrahim, wanda maqami Ibrahim ɗin nan yana samuwa ne, yana kusa da Ka'aba ne, yana kusa da Ka'aba ne. Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Ibrahim ya ɗaga ginin Ka'aba ga wurin tsayuwarsa, wanda ina fatan duk musulmin da bai samu zuwa wannan wuri ba kuma yake kallon mu a daidai wannan lokaci, Allah ka bashi iko ka azurta shi da zuwa wannan wuri. Idan ya je, Allah ka bashi iko aikata abin da kake so kuma ka yadda da shi. Da haka ne yan uwa masu albarka, wannan yasa hadisi ya tabbata daga Abi Dharr al-Ghifari, hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi wani masallaci ne farkon masallacin da aka iza gininsa a doron ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Masjidul Haram, shine masallacin haramin Makka. Masallacin haramin Makka shine masallaci na farko. Sai mai tambaya ce to sai wanne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Masjidul Aqsa, shine masallacin Qudus. Daga masallacin haramin Makka sai masallacin Qudus. Qultu, mai tambaya ce sai na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kan bainahuma, nawa ne, shekara nawa ne tsakanin masallacin Qudus gininsa da masallacin haramin Makka? Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi 40 sana, shekara 40 ne ke tsakaninsu. Ashe kenan wa musulmi, wannan ba karamar fa'ida ba ce, kuma lokaci ya kawo mana jiki. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a shiri na huɗu domin ci gaba daga inda muka tsaya har mu tike zuwa ga farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a shiri na huɗu. Dan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.